Shafi 20 irin namu. وروى أيضا عن الحسن بن عمارة عن الحكم عن مقسم عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أمر الله بالاستغفار. Allah ya yi umarnin a nemi gafara li ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ya'lamu annahum yaqtatiluna. Shi annabi ya san za su yaƙi da juna. Da a yaƙi Aliyu da Muawiya da sauran wanda za a yi faɗa, amma a haka ya ce a nema musu gafara. Kaga kenan wannan an ce zage-zage, yaƙi tsakanin musulmi kaza, dole yana da akwai ma'anar da ake nufi da shi. Ba kufuru ne mai fidda mutane daga musulunci ba. Wa qala Urwatu: qalat li Aisha radiyallahu anha: ya bana ukhti, umiru an yastaghfiru li ashabi Muhammad. An umarci masu tasowa su nemi gafara wa sahabban Annabi Muhammadu. Malam suka je fasabbuhu. Ai kayan shi'a ba wai suka faru ba, tun cikin sahabbai yayi. Yayin da suka shigo don su Abdullahi ibn Saba, Aisha ta same su. Ba barbashin su ne suka yi mata kazafi ba. Saboda haka nan harkan shi'a a fili yake. Ba ma wanda zai zauna yana ɗaya biyu a kan shi'a, sai dai kidahu ko kuma wanda ya yaudari kansa. Yau mutane addinin su kuɗi. In dai da kuɗi to zai bi ka. Daga wai shekaran jiya ne aka min labarin wani yaro, shi hankalinsa ya tashi, babansu yana shi yayi yayi da shi ya ƙi, ce kai ka isa ka sa masa baki. Kuma ya ladabtar da shi akan haka, saboda 'yan shi'a sun ce za su gina masa gida. A taƙaice ma sun gina masa gidan. Za ka ga mutane na mamaki, a yanzu don za a gina ma sai ka shiga, kai ma ƙarshen tan an ce za a gina ma gidan bin su za ka yi. Sannan maganganun namu duka ba da baki ba ne. Mu'uzami tabbas akwai na Allah. Ga sunan barkatai wanda ya ƙwammace in talauci zai kashe shi ya kashe shi. A kan da sai ya koma hannun maƙiyin Allah. Rayuwa ce, mutuwa ce, to mutuwa ce, to shi kenan a kashe shi. Wa za ka bi? Masu bautan kere? Ko wancan masu cewa ba Allah? Ko waɗanda masu ƙunduma sabbin manzon Allah zaki? Babu ɗaya na bi. Da dai waɗannan mutum ƙunda koma ƙarƙashin ƙasa. Wannan na ke ce ya kamata mutum ya karanta addininsa, ya san addininsa. Addini gaskiya ne. In ku dama mutum bai yi imani ba, kuɗi ke nema, to shi kenan. Za a ƙyale shi, ya zaka da shi? Ga shaiɗan nan a raye, ya zaka da shi? Shi ba ma kuɗi ke nema ba. Shi kawai ya tsaya ne sai ya halaka ka. Shi kawai saboda gaba. Don me za a fifita babanka akan shi? To tun da yake haka ne, ko kai ma ba za ka bi Allah ba. Shi Allah da ya wannan aikin, to shi ko sai ya rama. Ji cewa Allah ce ba za ka samu masu godiya gare ka ba cikinsu tun da kai min haka. Sai ce to ka tafi da duk wanda ya bi ka, la amla anna jahannam. To ya nuna taurin kai tun daga shafi aya ce ai. Haka ce in haka ne, la'aqudanna lahum siratal mustaqim wala tajidu aktsarahum shakiri. To amma wannan ko ina nuna wani abu, har shaiɗan zai nuna haka, to mu kuma me muke yi? Ai ko ya dace duk abun da shaiɗan yake so ka saba masa komai daɗinsa.
Astaghfirullah ba za a ce ko ba lada. Amma in dai aka ce ana gaba da babanka, to ai wanda yake ko al'ada kaɗai ta isa mun tsaya mai gaba da shi. Abin da yake so muke ba za a yi ba. To ballantana Allah ya ce ainihin zai ba mu lada. Tunda mun taya shi faɗa da maƙiyansa. Eh.
Ba ma gida ba, abin da suke gida ba, wallahi malam, suna jan mutane.
To,
Gida ba gida yayi yawa.
Gidan yawa.
Ba daɗi ma.
1,000, 2,000, 2,000, 1,000. Ka ai malam, mushkila ne mun kasa sanin shi addini Allah ake bi. Ba ya wani mutum addini, kuma ba za ka taɓa addini ba sai ka dogara da Allah. In Allah ya buɗa ma ka samu, in Allah ya ƙyale ka, ka rungumi kaddara. Ka rungumi kaddara, haka Allah ya halicce ka. Jarrabawa ka kenan. Ba jarrabar da muka zo cikin ta ba. Wani jarrabawan shi Allah zai sai turo masa dukiya. Wannan dukiyan ka kalle sa tsiya ce. Yadda za ka sarrafa ta ka samu ka fita bala'i ne ba ƙarami ba. Wani zai a ɗora masa talauci. To mutane sun zame kuɗi, kuɗi. To malam, muna zaune muna karatu ma wani na ce har yanzu ni ba a san da ni ba, har yanzu ni ba a san da ni ba. Ashe akwai wani wanda aka san da shi? Allah kaɗai ya san da kai. Idan da ita shi baka ba zai gaya kowa ba sai da ganka da abunka. In kuma bai baka ba, wallahi ba mai baka. Yau abin da yake cewa mutum ne yana da mabiya, misalin ko ɗaliban da ikan ya caba da su, shi ke da sai 'yan shi'a suka zo suna jan shi, ko kuma kiristoci suke jan shi da abun duniya. To shi kenan, to yanzu mutum mai zai yi shi ma ya nemo abun duniya ya ba su ne, ya gasa da shi, ya san yadda za a ja hankalinsa ko kuwa ya zai yi. Sai ni abin da zai yi kawai ya nuna masa Allah, addini na Allah ne, in kana yi zauna. In kuma ka fuskanci mutum yana da irin haka yake da gare shi. Kai ma in za ka yi ka ce masa tashi ka fita. Saboda irin wa'annan mutane ba sa shirya. Tunda har ya fito akwai wani abu a zuciya, me isa in mutum zai musulunta abin da ke cewa istislam. Ka sallama za a tafi tare da kai ba ni fa ba komai hanin ba iyakaci na isarwa. Annabi ma wa ma alaihi illa albala. Kaifa ana? Ba na kuɗi ba ne ba addini. Ban ma alƙawarin za ka yi kuɗi ba. Ban ma alƙawarin za ka shiga aljanna. Abin da ke maka ga abin da annabi ya faɗi tabbas in kai kaza kai kaza za ka shiga aljanna. In ya yi mai ni ya yi min ina bi. Amma dole ne mutane yanzu karatun da za ku yi musu kada ku yi karatun lalama. Don akwai wasu masu wa'azi ko ƙauyen suka je daga can. A yanzu da za a muku rijiya kuna so? Yanzu in an muku makaranta za ku zauna ku yi karatu? Eh. Yanzu in an muku masallaci nan ƙaton masallaci a gyara shi za ku iya haɗuwa? Eh. Wannan rashin hankali ne. Kana da wannan kuɗin aje. Waye zai maka su? In ma gaskiya ne wannan mu da awon bata kai wannan. Kuna son za ku yi masallaci to ku tsaya mu yi da kanmu. Ni ma zan taya ku. Kuna so ku yi makaranta zan yi taya ku. Kuna so za ku je karatu, eh zan taya ku wasu abubuwa amma ku za ku yi wa kanku. Na farko zan nuna muku wurin aƙalla. In kuna da kuɗi zan taya ku kama hayan. Ne ba ku taya ku ba, nuna muku inda yadda za a samu hayan. Muna taimake su. Wanda za yi. Amma cewa za ka ɗauki ka ba mutum kuɗi a addini.
Ku cire wannan, kakwai wannan dawa ba inda za ta. Ko wancan ɗin za ta rushe. Mu Ahlus Sunna ba ma da ai nema muke ma ka kawo. Yanzu muna aiki ka musulunta, da mu kaɗai ne, da mu tara ne, to yanzu mun zama mu 10, kaga kunya 10. In muka je muka dawo 20. To shi ne mu muke yi, amma ba muna nuna mutane da aljanna a hannun mu ba ta duniya za mu ba su kuɗi. Ba wanda za mu ba kuɗi, duk wanda ya nuna ina son kuɗi dama kore shi. Rashin sani ne kake zaune da shi. Ko sata yake, kaga duk inda ya juya shi kuɗi ne hankalinsa kan kuɗi, ma na sallame shi. Ko ka yanke daga duk wata alaƙa gare shi. Ba za ka ƙara masa ba. Malaman ka suka ce ƙara mana albashi, an ƙara wancan, wani ce to ba za a ƙara ba, ku tafi. Ko ka tashi ƙari ka ƙara da wayannan, ka kore su tukun da ka ƙara. Kafin ka ƙara ka kore su. Wanda zai yi aiki a haka ya zauna, ban muku alƙawari nan gaban an yi kaza za a yi kaza ba, wanda bai yi masa ba ya tafi. Ka samu suka tafi bayan nan ba su yi tsammani ba, sai ka ɗauko sai ka ƙara. Kana ƙara, kaga za ta yi ƙari. Sai ka ƙara musu, an ba wani zai saka ba. Saboda dan haka ne. Wakala, don wannan gaskiyar maganar tana da mahimmanci musamman ga masu da'awa, akwai ƙalubale. Muhammadu Sani da ya yi min magani ne ko kuwa ne babu, kuma ba mu yarda da shirka ba. Sai filan nan ne, kai fito daga filan nan, bari zan maganin ka daga filan. Fito fili. Idan ya koma ya zauna shiru. Wai rabu da kuka ji ya yi tambaya shekara nawa? Tun da aka dawo ka ji ya yi tambaya. Ka Allah shi, ka Allah ya haɗu. Shi ya nuna in ya je gida baya na zai da kuwa zai wahala a yi karatu a gama idan yana nan, in ba ya ɗauki ba daɗi da shi ba a wani littafi to za a yi a wani. Yanzu ya zama kayan ƙari. Bai tambaya ba ko. Kai kaji ashe akwai mai masu kula da kai. Shekara ɗaya da rabi kenan ba kai tambaya ba. Rabon ka tambaya tun ba rawa ce. Kafa ka kakaro tambaya gobe ka zo min tambaya ta tambayan wani shafi 20. Layi na uku ko layi na huɗu. Shi gaba ɗaya wurin banga da shi ba karanta min shi. Shi a kai fasihi ne kai. Kana da fasaha. Inda mai tambaya ma to ba irin ka ba. Wa qala Urwatu, na wuce shi ko? Wa fi sahihaini an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تصبوا أصحابي. Annabi da kansa. Kada ku dinga zagin sahabbaina. Ba ta so. Falau anna ahadakum, inda ɗayanku anfaqa mithla Uhudin zahaban. Anfaqa zahaban, inda ɗayanku zai ciyar da ya zinariya kamar girman dutsen Uhudu. Zinariya kamar girman dutsen Uhudu. Karanci dutsen Uhudu ya fi masallacin nan girma. In muka rage misal, da ɗayan ku zai ciyar da kuɗi naira, zai kashe naira kamar girman masallacin nan. A cika masallacin nan da wannan bolan tamu dubu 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 dubu, kwali kwali daga ƙasa zuwa sama. Ya cika shi, ya kashe kuɗin a masallatai, a makarantu, a marayu, a wane ne, bai kai mudun sahabi ba. Wanda aka faɗi a ninka wannan. Sai dai kullum ma'aqul. Ya kai zuwa ka ce ai sun bi Allah lokacin da ba a san bin Allah. Sun bi Allah lokacin da matsiyata suka tsaya tsayin daka. Ai yanzu ba abin da rage sai munafukai.
Za a gama zagin ko an sadu da kowa ka ji ana yabon ku, ce wallahi ai lamarin kuna da ba da sha'awa, wallahi ku kuna da juriya, kun haƙura, kun yi menene, yanzu dai Allah ya taimake ku. Duk wancan zagin ya ƙare a haka. Da ɗayan ku zai ciyar da zinariya daidai girman dutsen Uhudu, ma balaga mudda ahadihi, bai kai mudu ɗaya na iya na ainihin ɗayansu ba, wanda mudun nabi ɗaya bisa huɗun abin da ake cire zakka. Kai ba ma haka ba, wala nasifa ko rabi bai kai ba. To sannan ko zo kuna zagin su. To ma ya za a yi wanda zai zo ya kama zagin na da?
Wannan hadisi yana magana ne akan waɗannan sahabbai da ke tare da shi ko kuwa 'yan baya ne?
Wato ina ma magana yan sahabbai da zamanin sa ma tukuna. Ballantana kuma yan baya. Sahabban zamanin ake faɗi ma, ko kuma tun da kaga lokacin annabi ai shi bata fito ba, sai dai gurbin. Sai dai gurbin waɗanda suke idon duna su da gani, ai kaga yana cewa ina la taruddu ba'di kuffaran. La tarji'u ba'di kuffaran au kama qala. Kaga akwai abin da ya gani. Kada ku koma kafirai bayana. Kaga akwai abin da ya gani. Daga mu'amalan mutane akwai abin da ya gani. Ku zo sashi ya dinga kashe sashi akan shugabanci. To haka. Na ma zamaninsa ne. To yaya wannan zamanin? Saboda kadan kaga zagin sahabbai, wanda ke zagin sahabbai ba wani musulunci da ke, kuma babu gida ka hulɗa da shi ko ta kasuwanci kai na jiki, sai dai ya kasa kaya a kasuwa za ka saya. Ya iya ƙera kaya, kai akwai kayan da ma bai kamata ka saya ba. Kai yanzu irin tayan nan da ake kawo an rubuta Yazidu, ka saya ka samu motar ka. Taya ce suka yi saboda su ɓata Yazidu, suka rubuta mata sunan Yazidu don su dinga takawa. Abu za ka dubi lokacin da wa'annan wanda suka yi tawa zanga-zangan a Saudi ko? Ai kaga an nan da aka kakkashe su, tafin kafansu ga maka nan an rubuta Umaru, Abubakar. Kafan, inda sai da aka daga mushin aka haka aka daga aka ɗauki hoton shi. Na gani jarida ban ajiye ba, tun da abu a jarida wa zai maka musunsa? To zan kana ta wahalan ajiye takardu marasa amfani. Suna da amfani amma dai rashin amfanin su ya fi ni an jarabce ni da su. Na tara takardu irin wannan, na tara takarda inda aka yi wa musulunci kaza, da inda aka yi kaza, da inda aka yi fitsara kaza, da inda aka yi menene kaza. Ina ta tarawa, ina ta tarawa. Mu uzamin ku kun san ɗaki na. Haka nake zuba su a ƙasa na take su. Ina zuba su a ƙasa saboda wulaƙanta su. Ba na sai na yi gobara. Da na yi gobara a ɗakin dukkan waɗannan takardun suka ƙone. Amma wuta ba ta ci teburin ba, ba ta ci takarda ɗaya ta kirki ba. Sai zuciyata ta dinga bani, ba nassi nake da shi ba. Kakkace aya ce ko hadisi ne, ba nassi nake da ce kai na daina tara wayannan abubuwa. Don kan na yi tattare-tattare da yawa, duk inda wata mujalla take, wani menene take, zan roƙa a bani aje, zan roƙa. Na ce kai, dai wannan abu bai bani ba. Tunda ba wajibi ne in ajiye ba, to ai kaga ba zan ɗora wa kaina ba. Wuta ta shiga ciki ta ƙone su duka, malam abu mamaki. Na sake zuwan tara?
Akwai hukunci da wanda ya
Hukunci sosai ma. Wai na duniya ko? Akwai baga Aliyu ɗan Abi Talib ya ce duk wanda ya zo ya zagi Abubakar sai ya masa haddi, haddin ainihin abin nan. Akwai sahabban da zagin ya danganta. Ai kaga yanzu wanda ya zagi Aisha, ba Aisha sahabiya ce, ba ita ya zaga ba, annabi ya zaga. Shi hukuncinsa kisa ne. Tunda an duba sahabban za a duba zagin akan me kai zagi, me dalilin zagi.
Kuɗi ya ci maka ko menene tare maka? Ko kawai ka zage shi ne saboda addini? Akwai hukunci sosai. Ai akwai hukunci. Mu ba a ma damu da ma irin wannan hukunci tun da a Afirka gaba ɗaya ba yan shi a wancan lokacin. Sai wannan lokacin. Mazhabar Malike ba yan shi. Kamar yanzu aka samu gafalallu saboda ba zuwa karatu. Sosai. Tunda Aliyu fa sai da ta kai Ali yana ɗaukan sa yana jefawa wuta. Lokacin da suka fara ce masa shi Allah ne. Rami ya haka aka haɗa ice a ciki. Wutar ta haɗu ce duk wanda ice min ni Allah ne ku jefa min shi a ciki. Daga nan suka fara cewa ta tabbata. Hatta ɗan uwan shi bai yadda da wannan bai ce ni dai ina ga bai kamata a kashe su da wuta ba, a dai sassara su da takobi. Yace a'a, sun yi laifin da ba wanda ya taɓa yi shi, don haka za a yi musu azabar da ba taɓa yin irin ta ba. Rami ya haka a cikin masallaci, duk wacce aka kama kawai dai ta ce masa shi Allah ne ya jefa ta wuta. Su ɗin shi an kansu sun san an yi wannan. Lokacin ya nemi Abdul wancan ɗayan mai yake da suna Ibn Sauda, ya neme shi ya gudu Kufa. To ana duk da za a yi yaƙi, sai da aka tashi za a yi faɗa tsakanin Mu'awiya da wannan, shi kuma ya zo ya sa wannan abin ɗin zai neme shi ya cafke shi, yana da jama'a. Sai ɗan uwansa ce kar ka kama shi, kaga muna da yaƙi a gaban mu. Idan aka je aka kama shi aka hukunta shi, to za su haɗu ta cikin gida faɗa ta waje faɗa. A bar magana kawai dai da aka bi shi tsere sai aka bashi haka. Kai shugabanci ba za a yi ne malam. Yadda ka ga mutum yana zaune. وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ولا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده، na rantse da wanda rayuwa na ke hannunsa, lau anna ahadakum anfaqa mithla Uhud, ya ciyar da kwatankwacin, ya ce da zinariya kwatankwacin girman dutsen Uhudu, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Irin wancan na baya ne, don hadisin ya zo ne barkatai. Wa fi sahihi Muslim, ai mutum tsakaninsa da ɗan sai dai kasuwa ta haɗa, tunda kasuwa kuwa da kuwa ya kawo kaya. In an ke gwamnati zai haɗa ko nan ma ba da za ka yi a irin wannan ƙasar. Amma haka a ce ka ɗauko likita ɗan shi'a zai ma magani, ko ka aje kwastoman ka musamman mai sayar da magani ka ce ɗan shi'a za ka dinga sai ya fara. Ka nafsa shi ma ɗan shi'an ne. Ka ce ba ka da lafiya, ɗan shi'a zai duba ka saboda suna ba da magani kyauta mai kama da kyauta. Nawa ne maganin? Kaza ne. In ka tsaya kana soshe-soshe yaya ko ya maka tsada ne. Sai Allah ya to Allah ya sauƙaƙe, Allah ya ba shi lafiya, je ka. Tunda menene zai yiwu ba zan ce tabbas ba tun da ban da yaƙini ban gani ba, an turo musu da dukiyoyi, an turo musu da kuɗi. Kaga mutum zai gina maka gida a wannan hali, ai kaga an yi kuɗin na nashi ne halin da ake cikin nan. To saboda haka nan don ya ɗauki magani tunda akwai magunguna masu tsada, dubu kaza, dubu kaza, dubu kaza, ba inda za a samu ƙarshen ta sai a shagon ɗan shi'a. Ai malam, in ka je ka ce masa aka ce maka ce to yanzu wallahi dai ka wuce ce ka san halin da aka shiga ciki, wallahi ni yanzu ban san yadda za a yi ba, kuma ga ta can za ta mutu. Ya ce ba komai, je ka. To mutum saboda son banza, da mu Hausawa subhanallahi ba za mu ce Allah ya samu ba, mun ɗabi'antu da son banza. Mutum na da son banza ya gwammace ya ba addininsa saboda ya samu abun a banza ita dariya.
Wa fi sahihi Muslim aidan an Jabir bin Abdullah قال قيل لعائشة رضي الله عنها إن ناسا يتناولون أصحاب رسول الله. An yi wasu mutane yanzu sun bayyana suna cin mutuncin sahabban manzon Allah. Hatta Abubakar wa Umar. Ake gaya mata. Faqalat wa ma ta'jabuna min hadha? Me abun mamaki daga wannan? Subhanallah. Kaji mace. Allah ya ba ta nutsuwa. Ai ba abun mamaki ne ba. In qata anhumul amalu fa ahabba Allahu alla yaqta anhumul ajr. Ai su Umaru, Abubakar da sauransu radiyallahu anhu, aikinsu ya tsaya. Wanda duk in mutu aikinsa ya tsaya. Sai ‘yan wasu ayyuka da aka ce. Fa ahabba Allah, sai kuma Allah yake son Allah ya qata anhumul ajru, ladan suka yanke. Bisa wa'ina suke ɓata su, suke zagin su, ladan sai ta tafiya. Kaga in ta kai magana ka dinga magana in ci. Abi'i ladan ba zai yanke ba. Idan ka zagi mutum, Allah zai ɗebi ladan ka ka bashi. Ba an ce mutum zai zo gobe kiyama ba, sabba haza, shatama haza, akala mala haza. Fa yu'khadhu min hasanati fa yu'ta haza, wa yu'khadhu minha fa yu'ta haza, wa akhiran idan intaha amaluhu yu'khadhu min sayyi'atihim wa yu'ta alayhi, wa akhiran yutrahu fi an-nar. Wanda duk ka zaga Allah sai ya bashi ladanka. Saboda kanan kaga ladan su zai yanke ba, za ci gaba da wasu. Inda kuma ka wani magana da amma wannan tasigar wa'azi ne. Yanzu ka je ka zagi ɗan siyasa kaza. In ka zage shi, ba wai maganan ko ana tsoron shi ko ana menene ba, za a ɗauki ladan ka a bashi. Ga ka a banza, ba ka da igiya a ciki, ba ka da raƙumi, ba ka da saniya, ba ka. In wa'azi ne sigar wa'azi aka bar mutane masu siffa kaza, masu siffa kaza, masu siffa kaza, wanda ya tsargu da shi ake. Wanda ya ga ina yin wannan abun din ya yi kama da irin wayannan mutum da shi ake. Da ta me yake da suna a ina muke? Eh, an gama shi. Rawa Ibnu Battah bil isnad sahihi an Abdullah ibn Ahmad qala haddathani abi qala haddathana Muawiya qala haddathana Raja an Mujahid an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala la tasubbu ashab Muhammad. Kada ku zagi sahabban annabi, fa inna Allaha qad amara bil istighfari lahum. Allah ya yi umarni ne a nema masu gafara. Wa huwa ya'lamu annahum sayaqtatiluna. Wa min tariqi Ahmad an Abdurrahman bin Mahdi wa tariqi ghairihi an Waqi'i wa Abi Nu'aym thalathatuhum an Thawri. Su uku duka daga Sauri an Nusair bin Dhu'luq. Sami'tu Abdullah bin Umar yaqulu la tasubbu ashabi Muhammad. Kada ku zagi sahabban Muhammad. Fala maqami ahadihim sa'atan ya'ni ma'a Rasulillahi sallallahu khairun min amali ahadikum 40 sana. Shi wallahi ko shakka ba. Duk martabar da kake gani kana da ita ta ilimi ko ta mulki ko ta wacce tsiya, to wallahi matsayin ɗayansu na awa ɗaya, mana tare da annabi, zamansu da suka yi tare da annabi na awa ɗaya, imma a je yaƙi da shi Ko a yi aiki da shi, ko a yi menene tare da shi, tunda zama da mutum ba zaman shi annabi kasan dai bai zaman cin naman mutum. Zama ne na aiki, mu yi kaza, ya kamata kaza, yanzu muna da kaza, yanzu ga aiki kaza mun taso masa. Yanzu daga yanzu kila gobe in Allah ya kai mu damina, in ruwa ya sauka, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Shi zama da shi aiki ne. Ba za a ce wane ya tsiya ce, Allah ya daɗa masa. Wane kash ya yi kuɗi yanzu, Allah ya wargazo shi. Wane ya ba wannan ba su da duk maganarsa in ka bi tana da manufa. Duk maganarsa in ka bi ta aka faɗi magana, in ka bi ta za ka tana da fa'ida. Bai magana haka. La yantiqu anil hawa. To saboda haka nan zaman mutum na awa ɗaya tare da annabi ya fi ibadan shekara 40. In ji Abdullahi ɗan Umar. Zamansa na awa ɗaya ya fi ibadan kwana shekara 40. Yanzu ko a cikin mu ai za ka gani ka zauna da wani na minti 30, wallahi ya fi zamansa na awa guda a tare da kai. Ai dole ne za a dinga fassara mutane fa da aiki. Wani me amfaninsa a gare mu a nan cikin masallacin? Wance me amfaninta zuwan masallaci da take, ta zo ta yi sallah, ta zo ta yi abin da za ta yi, amma wanne amfani take badawa? Ba ta da shi to ba ta da amfani. In ta daina zuwa ma ba matsala. Hatta ana cewa mutum da ya Allah ya ji kansa ne kawai. Amma ya kamata kafin ka ce Allah ya ji kan wane, to me yayi aikinsa? Idan yaro ne ƙarami ya ce Allah sarki, da ya girma da ya yi aiki. Amma inda ake zaune nan dole ka duba yadda ake magana nan, sai ka duba wai dan Allah kai me amfanin ka tare da mu. Na ga in ana ta maganan addinin musulunci, addinin musulunci, addinin musulunci, mutane ba za su gane ba. To ai baka da wani wurin zuwa in ba nan ba, nan muke zaune tare da kai. Duk ma wata majalisu da kuke tare da su ba mu nan muna magana ne imo imo a nan gida. Ko Malam Bello? Eh? Ba wani wuri da kake da shi in ba nan ba, nan muka san ka, nan ka san mu. To a cikin mu mai amfanin ka? In ko baka da amfani a cikin mu, to ko mutuwa kai in an ce Allah ya ji kanka, an dai faɗi ne kawai, sai dai kara. Kara na ce wanda ya mace, to Allah ya kansa, Allah ya gafarta masa, Allah sarki bawan Allah. Duk abin da ka faɗi daidai ne, Allah sarki ne. Bishi ɗin nan bawan Allah ne, ko barawa ne bawan Allah ne. To Allah sarki ya cika, Allahu akbar, Allah ya ji kansa, bawan Allah ya mutu. Shikenan, an ba mai amfanin su. In tafiya ta yi tafiya kai a gidanka, a gidanka sai ka samu mara amfani. Ko Alhaji Shehu bai tafi ba ko? A gidanka sai ka samu mara amfani, a dangi sai ka ga mara amfani. To wane a dangi ne amfaninsa? Wallahi ko mutuwa yi sai dai ya ce Allah ya ji kansa, amma ba dai na amfanan mutane. To wanda bai amfane ku ba a mu'amala wacce take irin cuɗe ne cuɗe ka ɗin nan ne, to yaya maganan addininsa? Mutum da bai ga Allah ba, bai je lahiran ya ga yadda za a yi ba, ba abin da ko sallah da yake alwala shiga sallah ya zama dole ne, domin in bai sallah ba, ba za a zauna tare da shi ba. Ya ce wani ko sallah baya yi, ba za a hulɗa da shi ba. Amma duk mutum dole ka san a kullum a kwanan duniyar nan me kake amfanan Allah. Ba wai ina faɗi ne da sigan karantarwa ba, ka zo ka faɗa min ba. Dole ka ga yanzu daga safe zuwa yau, zuwa yanzu me kai na amfanan mutane. Dole ka duba me kake yi. Wani ya tashi ya tashi mutane, mutum nawa ka tada daga bacci? Mutum nawa kai da cewa ne ya aka yau kai abu kaza ya same ka? A'a, za ka ga kila da fitowanka ka ga wani ƙaton ƙarfe a tsakiyar hanya ka ɗauke, duk da ƙarfe yanzu shi kuɗi ne. Ka ga wani abu da za ka cire wanda za ka yi amfani, wannan sai dai Allah ya gani. To dole musulmi a san kuna da wannan amfani. Saboda kana yani ma'araf zaman su awa ɗaya da annabi khairun min amali ahadikum, ya fi aikin ɗayan ku 40 sana. To amma wai su kake wa naƙali?
Su ake wa gyara. Wa fi riwayati Waki khairu min ibadati ahadikum umrahu. Ya fi ibadan ɗayan ku rayuwan shi. Ina ganin za a tsaya wancan ɗin can